Sai wani magana wanda ya ɗaura kanshi da kanshi, kuma ya rena ma mabiyansa wayo, ya rena musu hankali da abubuwan da ya faɗa. Daga cikin maganganun da ya wanda na so in kunna mana bai kunnu ba saboda wajen hotspot ɗin ya wajen Bluetooth ɗin banga ya buɗe ba. Ya faɗa yake cewa akwai ustazu, yana faɗa yana cewa ustazu ka je ka yi bincike, ustazu ka je ka yi bincike. Maganganun da ya farfaɗa daga ciki sai ya ce ana cewa wai gwamnatin Kano ta sa baki wajen a tilasta shi. Kusa bai maganar da ala'i. To wai sai ce da Allah gwamnatin Kano, yadda za ku gane rediyo wayan, akwai rediyo wayan cike da yake wawaye ya tara a gaban shi, ba kowa zai fahimci abin ba. Sai ce wai dan Allah Ganduje, duk wanda ya sake tada hayaniya ya magana cewa wai a zauna a kai ya kare inkarin abin da ya faɗa, dan Allah gwamna Ganduje ya haɗa shi da shi. Saboda Allah wani irin magana ne. Ina cewa tun kafin maganan gwamna Ganduje ake so a zauna da shi yake yadda. Wannan magana ba haka take ba? Haka take. Tuntuna aka so a zauna da shi yake yadda. To yanzu kuma menene na mutum maganan cewa wai dan Allah gwamna ya sa duk wanda yake raddi ga magananka ya hada shi da kai ku zauna? Jama'a, me ya kawo wannan maganan? Wannan maganar rena hankali ne ko ba rena hankali ba ne? Rena hankali ne. Wannan maganar rena hankali ne. To saboda haka na farko dai abin da muke gaya mashi da shi da mabiyansa, batun maganan cewa wai gwamnati ta, alhamdulillah yanzu ya yi connecting, bari in kunna mana. Batun maganan cewa a gwamnatin Kano gwamna Ganduje ya haɗa mu da kai, ai ba da taso ba, tunda kana iya yadda din a zauna ba sai ya haɗa mu ba, sai ka ce kawai ka sa lokaci a zo a zauna. Haka ne ko ba haka ba? Ba sai ka jira gwamnati ta ce a zo a zauna ba. Yanzu ga maganar da yake yi, bari ku ji.
Shi yana riƙe ta wannan ihu.
Malam, akwai wajen ƙara ƙara a nan wajen, zo ka ƙara mana.
Da ihun da aka yi na matasa ko ya ji sabon karatu. Kyama kyama. Wani za su ji wannan tambayoyin dora.
Musan da
Ai tambayoyi ake musu. Yanzu ba masifa ko zirin a daga. Ni ma ina kira ga gwamnati yadda suke kira. Na ga gwamnati ki amsa wannan kira nasu.
Kin ji ko? Kun ji abin da ya faɗa?
Shine duk malamin da ya kuma magana Abdul Jabbar ki haɗa masa zama da shi. Duk malamin da ya kuma fitowa Abdul Jabbar, gwamnati ki haɗa mun zama da shi. Duk wanda ya ki tsakanin ni da shi a ɗaure shi life of prison. Maganin abin ke a kula san a yabo in shiga ciki, to shi kenan. A gwamnati ba wasa bace. Abdul Jabbar ce to mun sa maka rana da waje da lokaci. Ba a yi ba maka haka ba a biya su ba.
Jama'a, kun ji bayanin da ya faɗa? Kun ji magana? Ina ce maganganun da muka yi ta yi a baya cewa ya sa lokaci a zauna, ba gwamnati ta shiga ba. Muka nema muka ce ya ba da lokaci a zo a zauna. Sheikh Asadus Sunnah na garin Kaduna ya ce masa tun da ya fito da maganganu na cewa gashi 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 cikin maganganun da yake cewa akwai maganganu na ɓatanci ga manzo Allah cikin littafin Ahlus Sunna, aka ce ya ba da lokaci a zauna a tattauna a fayyace mishi, ya ƙi yadda. To sai da ya ji kiraye-kiraye da muke yawa muka ce gwamnati ta tilasta shi, tunda ya ƙi yadda a zauna gwamnati ta tilasta shi. Malam Kabiru Abdulhamid, ina ga hayaƙi fidda na kogo, ya nemi a zauna da shi ya ƙi. Tunda ya taɓa da Malam Alƙasim ya ji ba daɗi, ya ƙi yadda ya zauna da kowane malami, dan ya san zai iya karo da wanda suka Malam Alƙasim. Sannan Sheikh Malam Abdulmuttalib ya nema a zauna, shi ma ya ƙi. Asadus Sunnah ya nema. To amma me ya kawo wannan magana? Tabbai da muke yi ga shi Abdul Jabbar da lalabansa, shin maganganun da muka nema a baya ai kamata ya amsa, ba sai ya nemi gwamnatin Kano ta hada mu da shi mu zauna ba. Bari in ƙara kawo magana ku ƙara jinta saboda jama'a su sake jin abin da ya faɗa. Kun san sako ya isa.
Ko ya ji sabon karatu.
Bari ka ji abin da ya faɗa nan.
Da azarbaɓi suke a yi musu tambaya nan tun ga an daga. Wanda da azarbaɓi suke a yi musu tambaya nan ne ma.
A'a, bari ku ji abin da ya faɗa
Ai tambayoyi ake musu. Yanzu ba masifa ko zirin alaƙa Haka suke.
A'a.
Sun tafi gun malummansu da ustazansu. Ustaz, ga abin da aka ce. Matashi ya je ustaz yana ta buge-buge ba amsa. Ustaz yana ta make-make. Wani za su suke wannan tunzirin ne ma? Ai tambayoyi ake musu. Yanzu ba masifa ko zirin a daga hannu. To shi
Wai babu masifa yanzu irin gun malaman suna yanzu in muna karatu a daga hannu ai tambaya. Wai tsoron tambaya muke ji yanzu a mana. Wai tun da ya fara wai da karatu kai fara tona ba asiri. Bari mu ci gaba da jin shi.
Wanda da azarbaɓi suke a yi musu tambaya na tun ga an daga hannu suna gudun ko ya ji sabon karatu.
Wai azarbaɓi muke yanzu, tsoro muke a mana tambaya. Wadanda muna Allah Allah a mana tambaya ba ansa. Yanzu tsoro muke a mana tambaya ma ansa saboda gudun kar a je an ji sabon karatu a wajen sha zuwa rikita mu. Kai Malam Abdul Jabbar, ba ka da ilimin da zaka rikita mu, billahi lazi. Ba ka da shubuhar da zaka ɗauko wacce tafi ƙarfin mu baka ansa akan ta. Ɗaya bayan ɗaya kuma wannan maganar kenan.
Shi ne za su ke ta wannan ihun. Eh, da ihun da aka yi na matasa, matasa ku fita, matasa ku fita, za ku wani ana gwamnati, gwamnati, gwamnati.
A'a.
To da ni ma ina kira ga gwamnati yadda suke kira na ga gwamnati ki amsa.
Kaji shi ma yana kira kamar yadda mu ma muke kira ga gwamnati. Wannan saƙon annan muka yi ta haka ne ko ba haka ba? Yana kira kamar yadda mu ma muka yi kira zuwa ga gwamnati. To bari mu je me zai ce.
Ta hanyar da ta dace shine duk malamin da ya kuma magana Abdul Jabbar, ki haɗa masa zama da shi. Duk malamin da ya kuma fitowa Abdul Jabbar, gwamnati ki haɗa min zama da shi. Duk wanda ya ki tsakanin ni da shi, a ɗaure shi life of prison. Maganin abin ke a kuna san a yabo in shiga ciki, to shi kenan. A gwamnati ba wasa bace. Abdul Jabbar ya ce to mun sa maka rana da waje da lokaci, shi kenan.
Kun ji abin da ya faɗa ko? To saƙonmu dai yanzu mara so ya isa, don Allah ya isar da wannan saƙo zuwa ga Shehi Malam Abdul Jabbar. Tunda saƙon farko ya isa ya faɗa. To ga saƙo na biyu muna so ya sake isa ya sake ji. Ba gwamnati ba, ba sai gwamnati ta sa hannu ba, ka yi mu so muke sai ka ƙure mu ka kunyata ma a idon duniya. Ka bayyana ma jama'a cewa mu makareta ne, ka sa lokaci a zo a zauna. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ya sa lokaci a zo a zauna. Saboda jahilci yadda zan gaya dan tabbatar muku da cewa mabiyansa a ruɗe suke, su ma kansu yan abiyari ma a sha kiɗa ne, ba bincike suke ba, hatta in kuskure ba sa iya gyara masa. Yanzu bari ku ji a nan wajen karatu yake yi, ya jawo aya ba daidai ba, ya tambaye su ya ce haka ne, suka ce haka ne.
Tambayi kan waɗannan runtsi-runtsin tukatan mutum lafiyayyu ne, mukan yawan mance ma duk irin wannan zaluncin. Amma yanzu mun zo wata gaba da ya kamata a tuna, ya rage wa mutane a su zaɓa wa kansu. Inna hadainahu najdain.
Inna hadainahu najdain.
Ko?
Kaji ko suka ce eh.
Kowa.
Ya ce ko suka ce eh. Aya ya kawo ba daidai ba. Yadda za ka fahimci cewa mabiyansa wawaye ne. Duk taron mabiyan nan da suke cewa yake cewa su taso su mana raddi, su taso su mana raddi. Wani yana can Sokoto ko larabci bai iya ja daidai ba. Wasu suna na a Kano in banda a shari'a har su gaba a shari'a sun gaji su koma. Duka ba wanda in ya kawo aya zai iya nuna mashi cewa gashi daidai ne ko ba daidai ba. Wai inna hadainahu najdaini. Inna hadainahu najdaini ya ce ko suka ce haka ne. Bari ku sake ji.
Ko? Da haka nake zakarawa. Su zaɓa wa kansu. Inna hadainahu najdain. Ko? Da haka nake.
Wannan mutumin yadda kaga usulubin yan shi'a haka suke. Galibin yan shi'a ba su iya karanta Qur'ani ba. Za ka ga malami jibgege a matsayin shi na malamin shi'a, amma wallahi kana taɓo alkur'ani za ka ga bai san komai ba wajen karatunta. Yasa zai wuya ka ga dan shi'a ma haddace alkur'ani, saboda ba su yarda da ita bari masu haddace ta. Kun fahimta jama'a? To shi ma gashi ya bi salan Qur'anin ma. Shi yasa Allah yake cewa sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi wa in yaraw kulla ayatin, Allah ce la yu'minu biha.
Wa in yaraw sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Allah ce da sannu zan kawar da kan wa'inda suke girman kai dangane da ayoyinmu. Idan suka ga hanyar shari'a ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba, idan suka ga hanyar bata za su riƙe ta a matsayin hanya. Kamar shi dai jibgegen malami na sadda ko shakka babu Abdul Jabbar malami ne, maganan gaskiya malami ne, yana da ilimi, amma tsabagen rashin son gaskiya sa gaba ɗaya ke koma kamar jahili. Kun fahimta? Gaba ɗaya ke koma. Saboda haka alkawarin Allah yake, in dai zaka kauce ma hanyar gaskiya to Allah zai dode basirarka. Saboda haka Malam Abdul Jabbar basira ta dode, kuma muna jira sabon bayani ya fito, ba sai gwamnan Kano ya haɗa mu ba. Sa Asadu Sunna ni ba sai na shigo ba. Sa Asadu Sunna suna nan suna jiran ka, ka shirya ka amsa, ba sai gwamnatin Kano ta sa baki ba. Dan matsala ce ta addini, ba matsala ce ta gwamnati ba. Jama'a an fahimci wannan abin da kyau? Ku ba su can su harkar siyasa, mu harka ce ta addini. Ba abin da zai faru. In ma ana so a sa hukuma ne za a iya sawa hukuma ta zo wajen ta tsaya, saboda gudun tadawa ta da hayaniya. Kuma ya yi wani magana ya ce duk wanda, kuma al'amarinsa yana da girma, ya ce duk wanda ya gan shi a masallacinsa cikin 'yan salafiya za su danne shi, za su yanka shi. Wannan karatun yana nan, sai dai ban ɗauko karatun ba, amma na so in sa sautin. Ya faɗa kuma ina da shi. Duk wanda gangancin shi ya kawo shi masallacinsa wajen karatunsa za su danne shi, za su yanka shi. To tunda ya faɗi irin waɗannan maganganun da ahalus sunna ne suka faɗa, da an zo ana fitowa ana cewa 'yan ta'adda ne. To gashi ya faɗi wannan magana, kuma ya kamata gwamnati ta duba tun kafin ya fara yanka mutane. To gwara fata bari a yanka shi da karatu billahi lazi. Wannan shine abin da muke buƙata. Tunda kaga an fara furta wannan maganan, to nan gaba ba a san abin da zai haifar ba. Dan mu ba ƙyale shi zabi ba. Maganan gaskiya kenan. In yayi tari sai ma an sa shi. Wannan shine saƙon a taƙaice. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da waɗanda suke bibiyansa. Akwai wani ɗalibin shi da ya kira ni, ina ga ko shekaran jiya ne, ya ce na kusa da shi ne shi. Ya ce yana jin daɗin karatuna, amma sai dai wani lokaci mu ɗan riƙa sauƙaƙa harshe. To saboda darajar wa'inda na san suna bibiya na, dan na san ba masu ba, hatta kiristoci suna bibiyan karatun mu sosai sama da yadda kake tunani. Dan nakan ga comment ɗinsu a wasu karatukan an sake da abin da ya musu zafi cikin kalmomin da na faɗa, in dai akan kiristoci ne sai sun yi magana. To malam, me yasa zaka faɗa kaza akan mu? To duk da haka dai za mu riƙa sauta harshe saboda wa'inda ba su fahimce mu ba su fahimce mu. Ina fata jama'a an fahimta. Shi yasa yanzu sako ne cikin hikima. A muna jira mu ji me zaka faɗa, kuma akwai saƙon da na faɗa a yanya, shi ma saƙon na san ba a sake ba, za mu sake. Da wannan za mu haɗa mu sake mu ji kuma me zai biyo baya insha Allah. Mu so muke mu ga ranan da ka ce zaka kunyata mu, ka ƙaryata mu, ka tabbatar da duniya cewa mu maƙaryata ne, shikenan ka kashe makin mu. Kaga daga nan ba za mu sake magana ba. Amma in dai baka zo an zauna ba, to ya tabbata kai ne makaryacin. Wannan shine bayanin. Allah ta'ala ka shirye da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi mu da ku. Abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.